أعوذ بالله السميع العليم والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم ورضي الله تعالى عن الصحابة والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وحاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قطب الأقداب فريد الدهري على الإطلاق حاتم الأتميني أبو إسحاق على إبراهيم ياس ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملازي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهاء. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر والتعرفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Yau insha Allah za mu karanta wato arrimahu hizbu rahimi ala nuhuri hizbu rajimi, raddi ne dan rimahu sunansa wato ba kibiya ba, mashi na jama'an Ubangiji Rahimu, amma zai nashi zuciyar rajim shaidanu. Shi ne littafin Rimahu Hizbu Rahimi ala nuhuri Hizbu Rajimi, wanda shugabanmu ya yi. Wane ne wannan? Shi ne Shehu Umarul Futi. To zan yi magana a kan rayuwarsa kaɗan. Shehu Umarul Futi, Allah ya amfanar da mu da irin abin da Allah ya musu. Shehu Tijjani yana da shekara 63 aka haifi Shehu Umarul Futi. Yana da shekara 63 aka haifi Shehu Umarul Futi, 1796 miladiya. Hijira na da shekara 1230, 1213, 1113, wato hijiriya kenan ta Annabi Muhammadu. Shehu Umarul Futi an haife shi, ana kiran shi Alhaji Umarul Futi, ana kiransa Halifa Futi. Wannan title guda biyu ne an ba shi. Ya shi halifa ne na Shehu Tijjani saboda ya karɓi ɗariƙa wajen Bu Ɗalib. Shehu Tijjani ya yi shekara 17, ma'ana ya rasu yana da shekara 80 daidai Shehu Tijjani. Shi kuma a lokacin Shehu Umar Futi yana da shekara 17. Garin da aka haife shi a Senegal ne, amma ana kiran gurin An yi kafin a yanka, kafin Turawa sai yanka ƙasan, a Senegal aka haife shi, amma ya koma Mali, shine Futa Toro. Futa Toro, Futa Jalo yana daga cikin waje akwai zuriyan Shehu Usman ɗan Fodiyo wanda suke gurin. Duk Fulani ne yayi yawa, da Futa Toro da Futa Jalo. To Shehu Umarul Futi lokacin da aka haife shi a cikin 1 ga watan Ramadana ne. Bayan 1 ga watan Ramadana, fi lailatin mumdiratun, a cikin dare ana ruwan sama sosai, kuma suna daji, amma ruwan ba a cikin rumfa suke ba, a cikin gida suke ba, haihuwar ta zo musu. Allah da shi da mahaifiyarsa ba ɗigon ruwa da Allah ya jiƙa su da shi, kamar an yi musu da'ira an kewaye su, haka Allah ya yi. Sannan haziki ne shi, bai yi wasa irin na yara ba, bai yi wasa irin na yara ba, wai wasan yara a shi kowane lokaci tun da ya tashi a cikin itibarin rayuwarsa da abin da yake kai kawai shine wanda yaya za a yi ya sadu da Ubangijinsa. Sai Allah ya ba shi ihtimami guda uku: zaka'i, ga ƙwaƙwalwa, ga fahimu, ga fahimta, ga rashin tsoro. Sannan kuma Allah ya azurta shi da son manzan Allah. Allah ka azurta mu da shi. To wannan shi yasa da ya tashi sai tashi a irin wannan jarumtan da kuma wannan irin ilimi. Allah ya mashi Umar Futi kyauta wanda bayan Shehu Tijjani ya koma ga Allah ya zauna a hannun malamai. Akwai Abdulkarim Annaƙili, almajirin Mauludul Fal ne. Mauludul Fal almajirin Hafizu Shinjidi ne. Shi Hafizul Shinjidi shi ne wanda halifan Shehu Tijjani na Garbu Ifriqiya. Halifan Shehu Tijjani guda biyu ne a duniya, sai dai Alil Harazmi, sai Hafizul Shinjidi. Mauludul Fal ɗansa ne shi Mauludul Fal ɗin. Abdulkarim Naƙili shi kuma shine shehin Umar Futi wajen tafiya zuwa ga Allah a cikin ɗariƙan Tijjaniya. To ya zamo ya tsaya ya yi yaƙi. Umar Futi ya yaƙi duk waɗanda suke yanda ya kafa daula 16, daula daban-daban, ya kafa daula 16. Wannan tun Shehu Usman yana dare ɗan Fodiyo, domin ya yi kusan samun, bai sami Shehu Usman ɗan Fodiyo da rai ba, amma ya taso ya dawo Najeriya, yana tafiya da yaƙi da rundunar yaƙinsa.
Har Shehu Muhammad Bello ya ga ruya, a ruyan sai ga Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Da ya zo, ya zo Sakkwato, Shehu Umar Futi yana kusa da Shehu Muhammad Bello. Ga shi Muhammad Bello ne ke faɗa, ga shi ga Shehu Umar Futi, ga kuma Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Sai Shehu Tijjani ya gaya masa, zan turo maka wanda zai taimake ka, ko zan turo maka baƙo mai albarka. Risalan tana nan, yana cikin Rimahun. Risalan da Shehu Tijjani ya turo masa a ru'uya, ya ganta, ya karanta ta da komi da komi, abin da ya faru kenan. Akwai Ahmad Bakai ne ko Bakawe, shi kuma yana daga cikin jikokin Shehu Muhtar Lukunti ne, Baƙadire ne. Akwai alaƙa ta gidan Ƙadiriya, Shehu Muhtar Lukunti da gidan Shehu Usman, Shehu Modib, ya dai Sokoto nake nufi, Usman Fodiyo, saboda su ƙadirawa ne. Sun zo sai wasiƙa ta bayyana. A lokacin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya koma ga Allah, Shehu Usman bin Fodiyo ya koma ga Allah, sai zamo Shehu Umar Futi ya zo wannan garin tare da wannan baƙadirin shi ma. To sai mailin kallon Umar Futi, yana yawan kallon Umar Futi, in suna zaune yana kallon Umar Futi. To sai abin da yi sai zamo kaman akwai wani abu na ƙarin girmamawa saboda irin abin da Allah ya bashi. Wannan shine dalilin zamansa a Sokoto. Ya zauna a Sokoto. Akwai abubuwa da ya faru tsakanin Muhammad Bello da Shehu Abdullahi Gwandu. Tsoron shiga tsakanin fitina, saboda kaman uba ne da ɗa a ɓangaren mulki ne. Sai Shehu Umaru Futi sai bar garin Sokoto, sai tafi aikin haji. Da ya tafi aikin haji, ya bi ta Alƙahira, ya bi ta Libya, ya yi tafiyan ƙafa ne ya tafi. Daga nan shine a nan ya tafi Madina. Bayan ya tafi aikin Maka, ya je Madina, sai ya gamu da Bu Ɗalib, shine Shehu Muhammad Ligali. A lokacin Shehu Muhammad Ligali yana Madina. Da ya zauna, Shehu Muhammad Ligali shi ya ba shi waɗansu asararai na ɗariƙan Tijjaniya. Daga wannan lokacin ne ya tumbatsa, ya ƙara zama yadda ya zamo, sai zamo shehin ɗariƙa wato halifa a cikin ɗariƙu na Tijjaniya. Sai ya zamo Abdulkarimi wanda ya karɓa a wajen Mauludu Fal ɗan Hafizu Shinjidi, sai ya zamo ya fi ba da ƙarfi, kuma can ya sake komawa ya karɓi asararan ɗariƙan Tijjaniya a Madinatu Rasul. Ya zauna tare da Shehu Gali Butalib. Shi kuma Shehu Galin nan shi ne wanda Shehu Tijjani ya ba da wasiyan in ya rasu ya sallace shi. Lokacin da aka sallaci Shehu Tijjani yana Madina, sai rikici ya faru tsakanin Muhammadu Habib da sarkin Maghrib Suleimanu. Sai abin da ya faru a tsakaninsu ya faru. To sai Shehu Tijjani ya ce zai fitar da aya, sai Shehu Muhammad Habib ya ce zai cire Shehu Tijjani daga cikin Madina, cikin Fas, zai mai shi Sahara, zai mai da su Sahara, aina ma zai kenan. Ana ta rikicin akan a danne kar a fitar da shi, shi kuma ya ce zai fitar da shi. To har an kai level ɗin da an fito da shi ɗin, Shehu Muhammad Ligali sai ya dawo. Kaga wasiyar Shehu Tijjani sai ta sake tabbata, sai da aka sake markomi aka yi shirya aka majjana'iza ya sake masalla. Sallah biyu aka yi wa Shehu Tijjani saboda Butalib Shehu Muhammad Ligali. Daga nan, daga Libya, Libya su ma ƙadirawa ne. Dama yawancin ƙadirawa ne, ɗariƙan Tijjaniya ce ta zo daga baya. Domin Shehu Ibrahim, da Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, kusan shi ya kawo ɗariƙan Ƙadiriyya, a ɗariƙan Tijjaniya, shi Shehu Umar Futi ya kawo shi Sokoto. Zan yi bayani shi ma insha Allah da gidajen da abin aka yi. To, lokacin da yawanci Ƙadiriya ce, duk Ƙadiriya ne yawancin kowane tajawulat da manyan gidajen, saboda Shehu Abdulkadir Jilani yana da shekara kusan 1000 ne kenan a ɗariƙan Ƙadiriya ta zo Najeriya. Don ƙarni na huɗu aka yi, ƙarni na huɗu ko ƙarni na biyar, shekara 400 da wani abu ne aka haifi Shehu Abdulkadir Jilani. Kaga ɗariƙar Ƙadiriya tana da shekara wajen kusan 1000 ne. Shekara 900 da kusan 50, kaga 1000 dai ta cika, inda aka kira 1000 ko? To Libya suna haɗe da duk ƙadirawa ne haka. El-Kanemi sai Shehu Umar Futi yana dawowa aikin haji sai ya dawo Elkanemi. To a Elkanemi, wato Maiduguri kenan a lokacin Empire na Maiduguri, domin tana haɗe ne har da Libya a lokacin. Ba yayyanka ta ba a yanayin a ce kaza waje kaza kaza, tana haɗe.
Domin El-Kanemi ta daɗe, ta kai shekara 1,100 kaza misali, empire ɗin El-Kanemi. Domin na gani a Takfir na Sharif Ibrahim Sale, Musulunci ya shigo Najeriya tun ƙarnin farko. Musulunci ya shigo Najeriya tun ƙarnin farko, wato shekara 1300. Na gani a wani musamaha na Shehu Ibrahim, shi kuma Musulunci ya shigo Najeriya, I mean Senegal, a ƙarni na uku. Ƙarni na uku, shekara 1100 kenan. Musulunci shigo Najeriya, ya shigo Senegal. Ma'ana dai an daɗe, da Mali da sauran gurare duk haka ne. Kasan mutane suna ganin Shehu Usman bin Fodiyo kamar shi ya kawo musulunci Najeriya, ba haka ba ne. Kano akwai Abdullahi Sika. Tsakanin haihuwan Shehu Usman ɗan Fodiyo da rasuwansa ma ya fi shekara 400. Akwai abubuwa da yawa saboda ba a tarihi a wayarwa mutane kai, saboda haka wasu abubuwan ba a sani ba. To, a Elkanemi lokacin da Shehu Umarul Futi ya zo garin, da su gan shi malami ne, suna su malamai, sai suka nema su riƙe shi, sai ya ce masu ai shi mutumin Sokoto ne, da ya zo Sokoto, daga Sokoto ya zo ya tafi aikin haji. To, akwai gaba tsakanin empire ɗin Sokoto da Elkanemi. Akwai gaba a wannan lokacin. Shi Elkanemi ganin zai koma Sokoto sai ga zai koma wajen maƙiyansa za su ƙarfafa fiye da nan, ma'ana a yaƙe nan gurin kenan. Shehu Umarul Futi, Elkanemi sai suka shirya a kashe shi. A kashe shi. Dare za a turo a zo a kashe shi. Sai sun zo yana zaune yana wuridi, amma ba sa ganin kowa. Za su zo yana zaune yana wuridi ba sa ganin kowa. Suka zo su ɗaya. Gashi yana zaune yana wuridi ba su gan shi ba. Suka zo suka gaya wa shugaban empire na Elkanemi. Sai aka sake dawowa da su washe gari. Suka sake dawowa ba su gan shi ba. Suka je su gaya masa. Aka sake dawo da shi. Suka je sau uku kenan ko? Ba su gan shi ba. Sai suka ce su fa sun nema su gan shi, sun nema su gan shi, bai yiwu ba. Sai shi shugaban Elkanemi sai ce a ja kashe shi da rana. Kawai amar fito na fito da rana a kau da shi. Shehu Umarul Futi ya zo yana zaune, sai kuwa suka tasan masa za a kashe shi. Suna zuwa sai suka ga waɗansu rijal gaibi wanda ba su taɓa ganin su ba, suna tsaye a gefensa, kowa takobinsa a zare, Wanda ya isa ya matso. Sai suka je suka ce sun ga waɗansu sojoji, duk yana cikin Raimahu, yana ciki. Wannan na gaya muku abin da waƙen da aka yi, yadda aka yi ɗariƙan ta watsu a Najeriya ma kenan, insha Allah. Shi ne zan fara yin magana gobe, kuma sai mu ci gaba da karatu insha Allah, saboda a san wane ne Shehu Umar Futi bin Sa'adi.
Futi ɗin a Najeriya, dama ɗan Najeriya ne ko zuwa?
Ɗan Senegal ne, ya zo Najeriya, ya zo baƙo ne ta ɓangaren risala. Muhammad Bello ya ga Shehu Tijjani. Da ya ga Shehu Tijjani da wasiƙan da aka turo shi, sai aka nuna masa da Muhammad Bello duk ya kawo maganan, yana cikin Rimahu. Eh, amma na karanta ne yanayin zuwansa, wanda dalilin da ake cewa Shehu Muhammad Bello ya karɓi ɗariƙan Tijjaniya kenan. Wannan shine dalilin magana.
Amma ya karɓa ɗin koko ne?
Ina zuwa, za mu zo nan gurin. Kayi sauri. Shikenan sai aka rasa yadda za a yi da shi. Da aka rasa yadda za a yi da shi, sai sarkin Elkanami sai ya zo ya rarrashe shi. Ma'ana ya fi ƙarfinsa, ba yadda zai yi, ba yadda zai yi, ba yadda za su iya da shi. An kawo masa hari sau huɗu. Sai ya kawo mata daga Elkanami sai ba shi. Matar ce ban riƙe sunanta ba, amma mata biyu aka ba shi a Najeriya ya aura. Sai aka ba shi wannan matar. Da aka ba shi, aka yi mara wufudi, aka ba shi abubuwa, abubuwa, aka yi mar goma ta arziki. Sai aka bace ya sauka lafiya. To ashe ya bar baya da ƙura. Shi Umar Futi shi ƙa'idarsa, duk lokacin da aka yi nufin kashe shi, to shekaran ba za a yi noma ba, ba za a yi ruwa ba. Sai dawo Maiduguri, ya yi dawo Sokoto, amma an ba shi mata kyauta daga cikin zuriyar Elkanemi. Muhammad Bello ya ba shi mata, sunanta Maryam, na riƙe, ta haifi 'ya'ya biyu ta rasu. Ɗaya sunansa Muhammad Habib, ɗaya sunansa Muhammad Muhtar. Duka 'ya'ya maza suka haifa. Wannan na Elkanemi ta haifi 'ya'ya biyu. E, ita ma wancan ta haifi 'ya'ya biyu, Maryam, ta ɓangaren Muhammad Bello kenan. Wannan su ne duk zuriyan da suke Najeriya wanda ake kiransu 'yan leman. 'Yan leman zuriyan Shehu Umar Futi ne. Wayannan mutane hudun su suka haifi wayannan. 'Yan leman sun fi yawa mutanen wajen Jigawa-jigawan nan ne. Zuriyan ne, gaba ɗayansu zuriyan Shehu Umar Futi ne. Yanzu ba a san adadinsu ba. In an ci sun fi miliyan ba mamaki. Yawanci yakan su ne suke canjin kuɗi a Lagos. Kai ɓangaren sana'an canjin kuɗi ma, 'yan leman sun fi kowa yawa. Eh, 'yan leman zuriyan Shehu Umar Futi ne, da wayannan mata guda huɗu, guda biyu aka haifa. Duk 'ya'yan mutane huɗu ne, Kuma duk jikokin Shehu Umar Futi ne. Shehu Umar Futi ya koma Misra, wajen komawansa ya bi ta Misra, an yi tataɓurza da shi, domin kafin ya zo yana duk gurin da ya je zai ba da ɗariƙan Tijjaniya. Ya dama na faɗa title ɗinsa guda biyu ne, Alhaji Umar Futi ko Halifa Umar Futi, sunan shi kenan.
To halifan nawa ne?
Halifan Shehu Tijjani. Saboda haka halifancin sai ya fi bayyana wajen tallan ɗariƙan Tijjaniya. Duk garin da ya je sai ya aje ɗariƙan Tijjaniya. El Kanemi ya aje ɗariƙan Tijjaniya, ya Libya ya aje ɗariƙan Tijjaniya, a Misra ya aje ɗariƙan Tijjaniya. Saboda fasahansa da ƙwaƙwalwansa da iliminsa, kafin ya dawo Madinatu Alƙahira, ya dawo an shirya mar tugu, an zo an yi zama da shi kamar mihwar, ya yi kace-kace da su, duk abubuwan da suke nema ya sanar da su a ɓangaren, domin yana da ɗulan ba'an fi kulli fannin. Fannoni an zo da shi, amma ya gaje da mutane a ɓangaren fiƙihu da ɓangaren tasawuf. Har an nemi a yi husuma saboda ya ƙure wasu daga cikin wanda malaman Misra. Ya ce ilimi ba husuma ba ne, in an wuce ka an wuce ka. Da daga wannan ya dawo ya shigo Najeriya, ya dawo Sokoto. Da ya dawo Sokoto shekara ɗaya Elkanemi ba yi mata ruwa ba, ba noma. Shekara biyu ba yi mata ruwa ba, ba noma. Shekara uku ba yi mata ruwa ba. Sai sarkin Elkanemi sai ya gane, ya ce anya ba wannan bawan Allah muka taɓa ba, a tashi a je wajensa. Sai aka tashi aka zo Sokoto, aka sami Shehu Umarul Futi. Sai ya ce masu, ai abin da ya sa na ji tausayinku na barku, na barku ne saboda duk abin da aka yi mun, to shekaran ba za a yi noma a garin ba, Allah ba zai muku ruwa ba. Wannan Allah ya mun wannan. To wannan shine na ji tausayinku na bar garin, saboda da zan ƙara zama duk shekara ɗaya, duk kawo marhari ɗaya don a kashe shi.
Shekara na matsayin.
Shekara ne, eh, shekara ne. Ya ce wannan shine dalilin jin tausayi. Sai suka ƙara mara fudi, aka zo aka ba shi haƙuri. Ya ce ai maganin ta ƙare, ai don hakan ne na bar garin, saboda tunda ku kuna nufin ku kashe ni, amma na Misra ai ba yi niyan kashe shi ba, amma dai an yi niyan a ci mutunci, amma can su kuma sun yi niyan kashe shi ne. To da ya zo ɗariƙan Tijjaniya gida uku ne, gida huɗu ne a Najeriya. Ɗaya a Sokoto, ɗaya a Kano, shine gidan Shehu Malam Adahama, ɗaya a Zaria, ɗaya a Adamawa, shine Alfa. Wannan gidaje guda huɗu shine gidan ɗariƙan Tijjaniya kwata-kwata a Najeriya. Gida huɗu aka. Ɗaya Sokoto, Ɗaya Kano, ɗaya Zaria, ɗaya Adamawa. Gidan ɗariƙan Tijjaniya kenan. To wannan su ne bayan rasuwan Muhammad Bello, sai shi yana rasuwa sai Muhammad Shehu Umaru Futi sai tashi sai bar garin. Da ya bar garin yana komawa ba abokan zama, yana komawa sai kuma a nan ne wakila ya haɗu da ajalinsa. Turawan Faransa su suka kashe shi saboda mayaƙi ne, sun rasa yadda za su yi halaka shi, wuta suka kunna masa, ya shiga kogo, don shi abidi ne. A yanzu gurin da yake halwa a nan Senegal, in ce Mali kenan a yanzu, gurin da ya yi halwa, duk abin da ka zo ka shiga in ka roƙi Allah, Allah zai abu. Ƙasa aka tona, ana shiga har gobe ana shiga, gurin yana nan. To a nan Shehu Umarul Futi, Allah ya masa rahama, Allah ya saka, shi ya da ɗariƙan Tijjaniya kusan shi ya sa ya zama halifa. Na gaya mana gida biyar, gida huɗu ne a Najeriya gaba ɗaya. To wannan gida hudun a 1830 aka gama, 1830 aka duk wa'annan gidajen suka yi. Daga 1830, 1821, 1829 an gama duk wannan gidajen an hada. Ka auna daga wannan lokacin zuwa yanzu ba ƙara a ɗariƙan Tijjaniya wani abu. Istighfari 100 ne da safe, salatul fati 100 ne, la ilaha illallah 100 ne, safiya da yammaci ba a ƙara ɗaya ba, ba a rage ɗaya ba. Wazifa istighfari astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum 30 ne, salatul fati 50 ne, la ilaha illallah 100 ne, jawhara 12 ne ko 11. Domin 11n ana yi ne, amma ɗayan ana karanta ta ne niyabatan na neman zaman lafiya wa halittar duniya gaba ki ɗaya. Shekara 200 da nawa kenan ɗariƙan Tijjaniya ta shigo nan. Ka taɓa jin ta rabu gida biyu, wannan yana karanta wata ɗariƙa daban, wannan abin da ka je wannan da'iran ba shine a wancan ba? Wannan shi yasa ya zamo addini.
190, kusan shekara 192.
To, wannan ya isa analysis. Amma duk wani rikici shekara 30 zuwa 40 sun watse.
Amma wannan gidaje guda huɗun na Kano da Zaria da Adamawa da Sokoto, duk Shehu Umaru Futi ne ya kawo.
Eh, duk shi ne kafa, duk shi ya kafa. Amma na ji a bakin Shehu Mudi Salga, wata rana mun yi zama da shi, an yi wani zama a Sokoto na taron 'yan ɗariƙa na gar Ifriqiya gabaki ɗaya a Sokoto, ya ce Shehu Umar Futi shi ya zo ne, amma a ɗariƙan Tijjaniya akwai ta a Kano kafin zuwansa. Ɗariƙan Tijjaniya akwai ta a Kano kafin zuwan Shehu Umar Futi.
Kuma ya faɗi, na mance sunan mutumin ne, amma ya faɗi sunan wanda ya zo da ɗariƙan Tijjaniya kafin Shehu Umar Futi ya shigo Najeriya ma. A Sokoto na ji, don wannan muhadaran ina daga cikin wannan na hadarta, kwana 3 muka yi ana muhadaran, wanda littafin muhadaran yana hannuna. Ban sani ba don muhadaran yana cikin littafi, don farfesa ya ga su suka haɗa littafin, littafin yana hannuna. To, alhamdulillahi, wannan a taƙaice shine Shehu Umar Futi. Shehu Umar Futi, alhamdulillahi, yana daga cikin rijalu matuƙa da gasken gaske, kuma ya yi aiki. Kaga wannan littafin, ban sani ba littafin shi kaɗai ya yi ko ya yi da yawa, don wani lokacin za ka ga littafi ɗaya ne ke bayyana, amma mutane an yi littattafai da yawa. Yanzu kaga ai yawanci ba san wani littafi na Alƙali Iyad ba sai a Shifa, amma yana talifai da yawa, yana tafsiri, yana tafsiri, amma ba sun yi ba. Wannan ɗin da aka fi sani. To akwai irin wayannan wani lokaci za ga waɗansu mahdudat ne, amma rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi wa minhum man qada nahabuhu wa minhum man yantazi wa ma badalu tabdila. To wannan aikin da Allah ya ba wannan ya shi yasa rimahu Jawahirul Ma'ani, to zaka ga rimahu kullum suna da Jawahirul Ma'ani ne, sai dai wanda aka buga na wajen sai dai Shehu Tijjani Sise, wanda aka cire Jawahirul Ma'anin kawai shi kadai. Saboda haka muna fatan in Allah da a cire wannan shi ma rimahun ya zamo shi kadai ne wanda za a iya amfanar da al'umma, shi ma na shara shi. Muna ganin za mu karanta wannan littafin ku ji dalilai kuma a cikin ɗariƙan Tijjaniya, duk waɗansu waƙoƙin a ji su, ga yadda abun yake, ga yadda abun yake, sai mutum ya tsaya ya karanci karatun, ya bi hanyar da magabata suka bi. In ya bi hanyar da magabata suka bi, in ya riƙe, to za a iya dawowa kan abin da aka rasa. Saboda mutane sun gigice aksari, har 'yan ɗariƙa sun gigice. Illa man asamahullahu. Ba kowa ne ya tsaya ya san menene ake nufi da shi ba ma tukuna. Ka san manufan da ake nufi da kai, me ake nufi da kai, me kai kanka muridin kafin ka zamo muradu, me ake nufi da kai? Ai an baka wadalif murabbiyan khabiran nasihan kamil irfanin imaman salihan. Sannan kai haka sai me mallaku nafsaka fala tudabbir, ma'ana kar ka juya baya. Wa kun kama yitin dawaman, kama yitin dawaman. To wayannan adabin da aka rasa, rashin ba da kai din da aka rasa, wannan shine rikicin. Amma in aka tsaya aka dawo kan abin da ake nufi, kai kuma za ka tafi ne wirasan da aka bayar, lallai kai za ka hau kan kujeran da ake nufi. Abin na Allah ne.
Tunda mutane daga nesa suna sauraron karatun nan, akwai wata ɗan matsala ne da ake samu musamman a ƙauyuka.
Na.
Idan kawai malami ya zo musu, Ranar suka fara ganin shi kawai sai su karɓi ɗariƙa a wajen shi, kuma suka musu abu sai su tafi.
Ya haka ne, haka ne.
Ana ɗan yawan samun matsala a irin wannan, to kuma suna sauraron irin wannan karatu, ya kamata an yi sai a musu bayani akan ba ko ba ne ake zuwa a karɓi ɗariƙa a hannun.
Ai, ba haka abin yake ba, ba kowa ne ake zuwa a karɓi ɗariƙa ba a hannunsa.
Na'am.
Shi fa abin da ya sa izala ta yawaita, Shau Hassan Dimi yake faɗa a nan Jos, yake cewa abin da ya sa 'yan izala suka yi ƙarfi har suka yi nasara, to wanda aka ba wa ɗariƙan, mazajen ɗariƙan ne ba a wajensu aka karɓa ba.
Yawwa, shi ne ai maganar dama sai ka samu suna
E, mazajen ɗariƙan ne ba a wajensu aka karɓa ba, saboda shi ba da ɗariƙa yana da sharaɗai. A shi ne da za ku kwanan nan aina tambaya, shin ɗariƙa mu mun san yadda ake karɓansa, izala ya ake karɓansa?
Na kamata da izini.
Ba ta da wani sharaɗi, kawai in kawai ka bushi iska ne kawai, abinda ka bushi iska kawai kake. Man laysa lahu shehun fa shaytana shaykhahu.
Shaiɗan.
Duk mutumin da baya ta shehi, to shaiɗan ne zai mara gama, domin shi zai ja shi, kuma shi za ka bi. Wa ka bi, wa ya sanar da kai? Haka addini yake. Dan yadda addini ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ai ja rajulun ila rasulullah sallallahu alaihi wasallama
Wajen su.
fajalasa amamahu, sannan wasa alahu mal islam, ya ce al islam an tashhadu an la ilaha illallah, islamu fa an tashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqimu salata wa tuti zakata wa tasumu ramadana wa tuhjul baiti liman ilayhi sabila. Manzo Allah ya ce sadakta, ya ce manzo Allah sadakta, ya ce ah fajimna lahu yasalu wa yasdiqu, ya za ka tambaya, ka tambaya kuma ka gaskata, kenan ka sani.
Kuma ka sani.
Sai ce to ma huwa al-iman? Yace al-iman an tumina billahi wa malaikati wa kutubi wa rusuli wa yawmil akhir wa tumina bi qadari khairihi wa sharrihi. Yace qala sadaqta, kai gaskiya. Ha fajimna lahu, haka dai yasalu wa yasaddiquhu. To abin an sa'a ko
An bi isani.
abin an lisan, sai ji al-ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Level sai aka nuna maka musulunci daban, imani daban, ihsani daban, maratibul iman, wayannan martabobi gaba ɗaya sai ka hada su tukuna shi aka samu addini. Shine manzala tambaye Sayyidina Umar, ya Umar atadari mani sa'il, ka san waye mai wannan tambaya? Sai ce Allahu wa rasuluhu alam, Allah da annabinsa su suka sani. Sai ce fa innahu Jibril, Jibril ne atakum, ya zo muku ne li yu'allimukum dinakum, dan ya sanar da ku addininku. Ashe addini shine shari'a, dariƙa, haƙiƙa. Shi kuma ɗariƙan nan imani ne. Ya yi wallazina amanu uskurullah, kaga ya yi wallazina amanu ba ya yi nasu ba. Inna Allaha wa mala'ikatu yusalluna ala nabi ya yi wallazina amanu sallu, kaga ba ya ayyuhan nasu ba. Wannan shine babin imani. To tunda babin imani ne, ɗariƙa ana karɓanta ne a babin imani. Izala a wani babi ake karɓanta?
Ba ta da bani.
Ba ta da babi, ba ta da uba.
Na bibiya ce.
Mujarrada ne.
Saboda ba inda za ka kawo ta a nan gurin babu.
Da haka shi ma su ma waɗanda za su karɓi ɗariƙa ya kamata kar su riƙa karɓa a wajen duk wani malami da suka gani.
Su ne shi yasa kowane malami ya kamata yana da silsila. Shi yasa nake faɗa, ni na karɓa ɗariƙa na a nan Shehu Ibrahim Musaddidu.
Na'am.
Shehu Ibrahim Musaddidu ya karɓa wajen Shehu Man Tijjani. Shehu Man Tijjani ya karɓa wajen Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim ya karɓa wajen Ahmad Sukairijo. Shehu Ahmad Sukairijo ya karɓa Muhammad Abdullawi. Shehu Ahmad Abdullawi ya karɓa wajen sai Ali Timasini. Shehu Ali Timasini ya karɓa wajen Shehu Tijjani. Shehu Tijjani ya karɓa wajen Manzo Allah. Manzo Allah ya karɓa wajen Jibrilu. Jibrilu ya karɓa wajen Rabbul Izzati. To haka abin yake.
To ai su da yake ba sa sanin irin waɗannan ƙa'idojin ne kawai, in dai malami ya zo ya burge su ya karatu ya ce a ba mu ɗariƙa a ba mu, to shi ne ya kamata su riƙa kiyaye irin waɗannan abubuwan.
To in aka bar in ba shi da izinin ya shiga cikin garari.
A'a, ko da ma yana da izinin, wasu ba su cika wancan ƙa'idojin da Shehu Ibrahim ya faɗa a cikin Ruhul Adabi ba, waɗanda Shekan Murabiyan ɗin nan
Hadiran Nasiya Kamila Irfanin Imamun Salih.
Kabiru Nasin Kamil na bai cika wannan ƙa'idojin ba, sai ka samu suna ɗariƙan amma dai ga abin nan dai sai a hankali.
Eh, gaskiya ne, za ga mutane suna yin abu bauɗe kuma ba shi ne hadafi ba. In ana neman ka walil warisi malil maurusi, haka ya kamata. Walil warisi ma fil maurusi, wanda za ka gada ya kamata gadon da za ka yi ka gaji abin da yake wajen mai shi ne. Ta haka ya kamata. Kuma in aka biyar da kai hanyar da ka bi, to ta nan ne za ka gaji abin da ke wajen mai shi ɗin. In ba haka ba, ba za ka gada ba. Allah ya kiyaye. Allah taimake mu. Wannan
Shi Shehu Umaru Futi ɗin nan, tunda mutumin Senegal ne, yana da alaƙa ne ta jini da Shehu Ibrahim?
Bai da alaƙa ta jini da Shehu Ibrahim. Amma sharifi ne shi ma. Amma ba san shi a hakan ba. Ba san shi a hakan ba, amma sharifin nasbi ne. Kaga Shehu Ibrahim sharifi ne amma ba a san shi a hakan ba. Ya ɓoye nasabarsa. Duk wa'innan suna yi suna ɓoyewa wani lokaci saboda damuwan duniya ne. Eh, ai da yawa waɗansu Allah ya bayyana wasu sun zamo damuwa wa wasu. Allah ya ɓoye waɗansu sun zamo haka dai Allah yake abinsa kuma. Wani abin sai a baka shuhura, wani abin kuma a baka humuli. A ɓoye ka, a kalle ka matsayin ɗan iska, kuma ba ɗan iskan ba ne, mutumin kirki ne. Wanda kuma kake ganin wani kuma a bayyana shi da ƙarfinsa da komi, a bayyana shi mutane su gan shi da girma, kuma kujeran kenan. Wani kuma a ɓoye shi. Haka ne. Allah taimake mu. To wannan ka mabuɗinmu kenan, Shehu Umar Futi yadda ya zo Najeriya, yadda ya koda da ɗariƙa, kamar yadda na faɗa a Sokoto, amma amin a Kano, to wannan dai shi ya fi bayyana kuma. Eh, don ya zo a siffan mai mulki ne. Eh, a siffan mai mulki ne, ya zauna a gidan mulki ne. Tunda hannun Shehu Muhammad Bello ya zauna. Eh, to shine rikicin da kake faɗa, shin Muhammad Bello ya karɓi ɗariƙan Tijjaniya? Eh, ya karɓa. Aka ce a'a bai karɓa ba, saboda ai mutumin Allah ne. Tunda mutumin Allah ne, kowa yana ƙoƙarin ya ga yana cikin su karafka. Ko an ce nagari na kowa mugu sai mai shi. Ko? To amma ihradin ɗariƙan Tijjaniya dan an tambaya kowannen zaman yana daga cikin wannan tafiyan a nan gurin nan sa na oye wannan littafin na Malam Ibrahim Makari ne. Wannan.
Saboda na nema littafin na rasa, 03 ne. 03 ne. Sai na nema, na nema, na rasa, sai zamo shehanan amin Muhammadu Sadis. Muhammadu Sadis shi ne ya sa aka mazajen ɗariƙan Tijjaniya aka taro su. Mazajen ɗariƙan Tijjaniya na duniya aka dinga bincike, aka taro wane kenan, wane kenan, wane kenan, wane kenan, wane kenan a duniya aka taro su. Shine fi Maghrib wa Sudan garbi, fi Maghrib wa Sudan garbi haka aka taro su. 03 ne, kowanne da aka zo da shi an yi tarihinsa, wane an yi tarihinsa. Akwai wani wanda shi kuma 08 ne, shi ba a gwamnatance ba ne.
Wanda aka zo mana da shi daga Senegal ɗin wanda wani zuwa Kaula da ya fito mana da shi.
Ban da shi, shi a Misra na siyo shi. 08 ne, shi ma sunayen rijalin ɗariƙan Tijjaniya ne kawai. Wani ya yi zamanin Shehu Tijjani ko ya yi zamani da haka haka, amma 08 ne.
Shi wancan ɗin tara ne, wanda aka nemo tarihi.
A na sani shi ai akan Shehu Ibrahim ne.
Na'am, na'am, na'am.
Wannan kuma akan ɗariƙan Tijjaniya wanda suka rayu da Shehu Tijjani. Kashful ilbas, kashful hijab yana daga cikin wanda aka fara, wanda aka yi shi a zamanin shi bayan zamanin Shehu Tijjani. Kashful hijab an man talaka bishe Ahmad Tijjani. To wannan daban. To an yi ga suna dai wannan Malam Ibrahim Makari, Allah ya saka masa da alkhairi, shi na sa ya nemo mun saboda littafin ba a samu a kasuwa sai a gidan sarauta na can, sai ya samo a maktaba. To ni kuma ba littafin da yake nema saboda wannan zaman na Misra, amin, zaman da aka yi na Sokoton nan, wannan Al-Ustaz Ahmad Al-Azmi, to shi fi bayani akan yadda Muhammad Bello ya karɓi ɗariƙan Tijjaniya ko bai karɓa ba. To ni kuma ina binciken tabbatar da ya karɓa ɗariƙan Tijjaniya ko bai karɓa ba. Wannan shine dalilin research ina shekara 17 na research ne. Na san ya karɓan ko bai karɓa ba. To sai a wannan littafi ne na ga ya karɓa. Abin da suke magana cewa ai damuwan Shehu Muhammad Bello, abin da ya sa ga babansa a Ƙadiriya, shi ba ƙadiri ne, amma ya za a yi ba a ziyaran ba ƙadiri? To ziyaran ai ba ziyara wanda ake nufi ba ne, ziyaratul madadi ake nufi, ba ziyara mubasharatan ba. Ziyaran madadi ne, in ka je dan ziyaran madadi ka fita, ba a ziyaran ɗan ɗariƙa hayyan au mayitan in ba ɗan ɗariƙan Tijjaniya ba. To akan wannan ne kafa dalilin. To kuma wannan ziyaratul madadi ne, ai Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya ziyarci Shehu Abdulkadir Jilani a Bagadaza. Kun fahimci abin? To wannan shine dalilin rikicin kenan, mahallin niza'in kenan. Eh, shine, amma ya karɓi ɗariƙan Tijjaniya. Wannan shine amsa.
Amma shi ma ɗan uwan Shehu Usman ne Shehu Abdullahi wani shi kuma.
Ya shi bai karɓa. Wannan dai nashi ban san kuma wancan babban yi kuma bincike a kai ba. Eh, amma wannan ya karɓa.
Na ga ana haɗa wani lokacin rubutun shi ne da Shehu Ibrahim, kamar wani littafi na wannan na sarfu ne dai. Sai a haɗa.
A wannan gwaninta ne wanda Wanda sarfin da Shehu Ibrahim wannan Hisnul Hasin kenan.
Hisnul Hasin, na'am.
Wannan ai malami ne na duniya, Shehu Abdullahi Gwandu. Malami ne na duniya, ana ce masa Balarabin Hausa. Saboda irin ƙwaƙwalwarsu Shehu Tijjani ne. Duk abin suka kalla sun haddace kenan. Allah ya ba mu nasara, Allah ya datar da mu, Allah ya ba mu albarkacinsu. Insha Allah gobe za mu ci gaba da karantawa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima gulik wala khatimi lima sabaq nasir al-haq bil haq wala hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi. Fatiha.